Yana daga cikin mafi ƙarfi, mafi girman sabubba da ke sa mutum ya ji tsoron Allah, mafi girman sababi da ke sa mutum ya kiyaye Allah, to akwai azumi. Sai ya bayyana dalilai, ya ce li'anna fihi imtisalu amrillahi wa ijtinabi nahyihi. Saboda idan kana azumi, kana kwatanta bin umarnin Allah da kuma barin abin da Allah ya hana. Ya ce don haka na ɗaya, famin mashtamala alaihi min taqwa, abin da ke gwada cewar azumi yana ƙarfafa wa mutum kiyaye Allah, anna sa'ima, zaka ga mutum idan ya ɗauki azumi, ya turuku ma harrama Allahu alaihi, yana barin abin da Allah ya haramta masa min al'akli wa shurbi wal jima'i wa gairiha. Za ga mutum bai cin komi, bai shan wani abu, bai jima'i allati yamilu ilaiha nafsuhu, wanda asali ranka yana so amma kuma sai ka ƙi. Idan mutum yana azumi, za ka ga ba zai ci abinci ba, zai sha abin sha ba, zai yi jima'i ba. Ya kasance mutaqarriban bi zalika ila Allah, yana ƙoƙarin kusantar Allah ta yin haka, rajiyan bi tarki hasawabahu, yana fatar ya samu lada saboda barin cin abinci. To wannan al-Imam Sa'ad ya ce fa hadha min at-taqwa, wannan yana daga fassaran at-taqwa, shine ka kiyaye abu, ya zama kana kiyaye wasu abubuwan da Allah ya hana saboda tsoron shi. Na biyu, anna sa'ima yudarribu nafsahu ala muraqabati Allah ta'ala. Idan kana azumi, to kana horon ranka ne akan cewar ka riƙa tuna Allah yana ganin ka. Domin idan mutum yana azumi, kaga ko da ya ɓuya ba zai ci abinci ba. Me yasa? Saboda ya san Allah yana ganin shi. To idan ko zai yi azumi ya duka tsoron Allah a ɓoye, to kaga wannan yana horon kansa ne akan cewa ya riƙa tuna Allah yana ganin shi a koda yaushe. Fa yatarku ma tahwa nafsuhu, don haka ko da baya azumin, zaka ga yana gudun abin da ransa ke so, alhali kuma Allah ya hana, ma a kudurce alai, duk da cewar yana iya saba ma Allah din bittila'i Allah alaihi, amma tunanin Allah yana ganin sa zai saba, zai saba ma Allah ba. Don haka idan mutum ya sabar ma kansa azumi, da ka ga tsoron Allah gare shi ya fi yawa akan mutumin da baya yawaita azumi. Ya ce na uku, anna siyam yudayyiqu majari shaitan. Azumi idan kai yana matse hanyar shaitan. Idan mutum yana azumi, hanyar da shaitan yake bi, ai fa innahu yajri min ibni adam majra dami, ai hanyar jini shaitan yake bi yayi tafiya a jikinka. To ya zama idan kana azumi ka matse hanyar da zai bi. Fa siyamu yab'ufu nufuduhu, saboda haka idan kana azumi, shaitan baya samun sauƙin ratsa jikinka. Shaitan yana samun wahala ta wajen ratsa jinin jikinka. Wa taqil minhum ma'asi, saboda haka zaka ga mutumin da ke azumi yana da wahalan gaske ya saba ma Allah. Zaka ga yafi kowa gudun zunubi, saboda kafafu da shaidan ke samun shiga jikinsa ya riga ya toshe su. Dama babban hanyar shaidan wato ita ce hanyar jini na jikin ɗan adam. Ya ce na huɗu, anna sa'ima fil galib taksuru ta'atuhu. Idan mutum yana azumi, galibi za ka samu yana yawaita biyayya ga Allah. Idan mutum yana azumi, saboda haka za ka ga ko dai yana zikiri, ko yana tilawar alkur'ani, ko ba da sadaka, biyayya ga Allah gare shi tana yawa fiye da mutumin da baya azumi. To biyayya ga Allah ko min khisali taqwa, yana daga halaye na kiyaye doko, kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce na biyar, min ha annal ganiya idza azaka ta'amal ju'i. Idan mutum mawadaci ne, idan mutum mawadaci ne sai yayi azumi, wannan azumin da yayi ya ɗanɗana ma kansa raɗaɗin yunwa, to wannan zai sa ya yi tunanin mutumin da zai wuni bai ci abinci ba saboda talauci. Au jabalahu zalika muwasatul fuqara, wannan zai sa ya riƙa tausayin matalauta. Idan wani ya ce ba shi da abin da zai ci, sai kaga ya ɗauka ya bashi, domin ya san zafin yunwa. Sai ce wa hada min fisali taqwa, Ka duba fa, kalma ɗaya ce Allah ya faɗa, amma da yake Alƙur'ani.